الحمد لله رب العالمين، بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تضاعف الحسنات، وبعفوه تمحى السيئات. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة، ثم أصلي وأسلم على من لا نبي بعده. Allah subhanahu wa ta'ala, ‘yan uwa mai daraja, cikin littafin shi mai girma, cikin suratu Ali Imran, yake ce ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam: walau kunta fazzan ghalizal qalb lam faddu min hawlik. Da dai ka kasance baka da halayen ƙwarai, sai alhaq kenan, kuma kana da kaushin zuciya, zuciya wadda ba ta da tausayi, babu rahama, tabbas in ji Allah subhanahu wa ta'ala, da sahabbai sun gudu sun barka, da ba su zamna da kai, duk sun wace maka. Haka zalika annabi rahama sallallahu alaihi yake cewa duk wanda bai da tausayi, to Allah ba zai ji tausayin shi ba. Haka zalika annabi rahama sallallahu alaihi yake cewa kai e bayan Allah, ku tausaya ma wanda kuke tare da su a duniya, Allah da ke sama sai ya tausaya muku. Kuma haka zalika hadisin annabi rahama yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ‘yan wuta su ne dukkan jawazin, shine wanda kawai hamman shi gurin duniya, tara duniya. Kuma sai annabi ya ce sallallahu utullin, wanda yake zuciya shi busassa, babu tausayi, babu rahama a cikinta, kannan mustakbir, mai girman kai. Yayin uwa, wannan aya mai girma da hadisan manzon rahama sallallahu suna mana kashedi da jin da nuna mana da maka hannunka mai sanda ga wata siffa mugunya daga cikin siffofi mugaye da ke hallaka mutum duniya shi da lahira, shine rishin tausayi. In tausayi siffa ce ta 'yan aljanna, in tausayi siffa ce ta bayan Allah salihan bayi zaɓaɓɓi masu tsoron Allah masu imani, to rishin tausayi da kaushin zuciya da rishin rahama a cikin zuciya nuni ne da cewa siffa ce, 'yan uwana, ta taɓaɓɓi duniya da lahira. Don haka daga cikin siffofi da ba su da kyau da addini yake mana hannunka mai sanda, yake mana kashedi da su, shine, 'yan uwana, kaushin zuciya da rishin tausayi. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani a cikin wannan aya, yake jan hankalin annabi rahama sallallahu alaihi, shi kau mun sani annabin Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ne mai tausayi, don haka da mu Allah yake. To da haka yayin wa masu daraja, menene ake ce rashin jin tausayi ga raye ga magana ta Larabawa? Kan nan a musulunce menene ake ce rashin tausayi? Kan nan wannan matsaloli kaushin zuciya da rashin tausayi a cikin zuciya ke kawo mutum duniya da lahira. Kan nan a ƙarshe, wacce hanyoyi ya kamata musulmi ya bi don ya gushe ma wannan mugunyar sifa ta rashin tausayi a cikin zuciya? Rashin tausayi, malaman larabci suka ce shine qillatur riq ko diddin riq, shine a samu mutum ko kaɗan a cikin zuciyar shi babu tausayi. Ai bayan da za a yi kaga ya tausasa, zuciyar shi ta busassa ce gaba ɗaya, ba da wani rahama a cikin zuciya. Shi kuma a cikin tabi'a, a cikin musulunci, akwai ɗaya daga cikin manyan manyan malamai da ake ce ma al-Imam Ash-Shawkani, Allah mai rahama, ya ce abin da ake ce ma al-ghilza shine, ya ce a samu mutum zuciyar shi ta bushe gaba ɗaya, babu alkhairi a ciki, babu tausayi. Na biyu kuma a same shi wannan zuciya ɗin tana da ƙaramcin tausaya ma mutane ko kuma bayan Allah da take tare da su. Na uku ya ce a samu gaba ɗaya ba ta kawo alkhairi. Duk zuciyar da babu ta tunanin alkhairi, ba ta kawo alkhairi, ba ta tausaya ma mutane, to wannan shine ake ce mai gilza, ita ce zuciyar da babu amfani gare ta. To da haka wannan, yan uwana, siffa ce ta mi daga cikin siffofi mugaye da addinin musulunci yake mana kashe da shi. Don haka wani haɗari mai zuciya busassa take iya kawo mai duniya da lahira? Akwai haɗarori da dama. Haɗari na farko, duk mutumin da ya amince ya rayu da zuciyar da babu tausayi a cikinta, babu rahama, to ya san da cewa yana cikin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, yana cikin saba ma ubangijin shi, mahaliccin shi, don saboda ba haka Allah ke so bawan shi kasance ba. Yanda Allah yake da tausayi, ke tausaya ma bayi, to Allah yana so su ma bayi su zamanto masu tausayi tsakaninsu. Na farko ke. Na biyu, daga cikin abin da ke matsalar da zuciya busassa wadda ba ta da tausayi take iya kawo mutum duniya shi, shine yana cikin abin da ke sa ka ga mutum yana canza maganganonin Allah, bai damu ba, don saboda har kullum abin da yake yi mashi daɗi shi yake kallo.
Wannan rishin tausan da rishin rahama daga cikin zuciya tana jawo mashi wannan yayi ko oho da magana Allah, ya canza ta yadda shi yake so. Haka zalika na biyu, yana daga cikin abin da ke kawo mai mancewa da abin da ya sa Allah halicce shi. Za ka same shi ba abin da ke gaban shi irin mi cuta ma mutane, tsananta ma mutane, shaddada ma mutane, rishin tausaya mutane. A wadda dai yanda yanzu muke gani mutanen ga masu kashe mutane, masu kidnapping, masu sama mutane bomb da saura, ai kaga babu wata rahama gaban su, abin da kawai suke kallo mugunya aqidar su da duniyar da suke nema. To duk mutumin da aka waye gari zuciyar shi ta bushe babu tausayi, haka rayuwar zai kasance, ba ruwan shi da Allah ya ce, annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika dan haka sai shi al-Imam Ibn Qayyim, Allah mai rahama, ya kawo dalili, ya ce ah to ai gashi Allah subhanahu ta'ala cikin Suratul Ma'ida yake cewa fa bima naqdihim mithaqihim. Yahuda abin da ya kawo su wannan hali, ya ce dan saboda sababin abin da yasa Allah ce suka tsinci kansu a cikin wannan, sai Allah ce dan saboda saba alƙawulan su, alƙawulan da suka ɗauka ga Allah suke sabawa. Sai Allah subhanahu ta'ala ce la'annahum, Allah ce sai muka tsine musu albarka. Sai Allah ce waja'alna qulubahum qasiya, sai muka sa zukatansu busashi. Da haka Imam Ibn Qayyim sai ya kawo wannan magana, ya ce dan haka duk mutumin da zuciyar shi ta bushe, to zaka same shi ba ruwan shi da magana Allah, kullum abin da ran shi yake so shine zai bi. Haka zalika Allah ce la'annahum, sai ce waja'alna qulubahum qasiya, sai ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna canza magana ba inda Allah yake buƙatar ta ba. Da haka zaka samu mutum mai mugunya aqida, mai kashe mutane, zai fassara maka Alqur'ani bayan da yake ba, dan mai zuciya busassa ce, ba abin da yake so sai ya kashe ya zuba da shi ne. Haka zalika wa nasu hazzan mimma zukiru bihi, sai suka manta abin da aka masu umarni, ai shine da'a Allah, bauta Allah subhanahu wa ta'ala. To haka zaka samu mutumin da zuciyar shi babu tausayi, babu rahama za ta kasancewa. Haka zalika daga cikin matsaloli haɗurra da mugunya zuciya da ta bushe take kama mutum, yan uwana, shi ne za ka same shi mutane ba su buƙatar shi, ba son shi. Duk mutumin da aka san bai da tausayi, to za gani a cikin mutane ba ya da wata daraja, bai da wata daraja ko ta misqala zarra, don saboda rashin tausan shi da kuma cuta ma mutane da kuntata ma mutane da shaddada ma mutane, babu tausayi a rayuwa, za ga don ambace shi mutane ba su buƙatar shi. Haka zalika daga ci yana jama mutum tsoro da alwahsha, shine zaka sa mutum kullun cikin tashin hankali, babu natsuwa. Me yasa? Wannan rashin tausan da ke cikin zuciya ke gadan mai wannan tashin hankali. Haka zalika yana daga cikin mutanen da Allah subhanahu ta'ala bai ma rahama tun a duniya gabanin aje ranar tashin kiyama. A wanda annabi rahama ya gayi sallallahu alaihi wasallam, man la yarham la yurham, duk wanda bai tausayi to Allah ba zai tausaya mai ba. Kaga kenan rashin tausaya ma ƴan uwana, mata na, iyana, iyayena, ƴan uwana musulmai, har dabbobi ma, to Allah subhanahu wataala sai ke tausaya ma mi bawon shi. So da dama ta baƙar wahala da mutum ke shiga, rashin tausayi ke kawo mai haka ta kowane fanni na rayuwa. Don haka yana cikin abin da ke kawo mu sa'ida ko kuma sauƙi a rayuwarmu, to mu zamanto bayan Allah masu tausayi. Shine annabin Allah ke cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kai bayan Allah, ku tausaya ma wanda kuke tare da su a duniya, Allah da ke sama sai ya tausaya muku. Kenan tausaya ma junanmu da za mu yi, matanmu da ɗiyanmu da iyayenmu da ƴan uwanmu da marayi da bayan Allah, dukkan su wannan sababi ne da ke sa Allah tausaya mu. Shi yasa wani ya zo wajen manzon Allah sai ke cewa ni ina da buƙata a wajen Allah, ina so Allah biya mani buƙata, kuma zuciyata ta bushe. Sai annabi yake sada sama, ka je ka shaho kan maraya kan nan ka bashi abincin ka ya ci, Allah sai biya maka buƙatar ka kuma ya tausaya ma zuciyarka, ai ya sa zuciyarka ya zamanto mai taushi. Haka zalika daga cikin abin da za muke haɗari da ke da akwai buskan zuciya wadda take mai tauri babu tausayi a cikinta, shine siffa ce daga cikin siffofin mugayen mutane. Daga inda ga mutum babu rahama a rayuwar shi, to yana cikin mugayen mutane da ba su tare da alkhairin duniya da lahira. Siffa ce ta mutane wanda ba abin da suke so sai su cuta mutane, su tsananta ma mutane. Haka zalika daga ciki da cewa haɗarin zuciyar da ta bushe babu tausayi a cikinta tana daga cikin alama daga cikin alamomi guda biyar da Alfudail bin Iyad, ɗaya daga cikin manyan malamai, ya zana, ya ce akwai abubuwa guda biyar duk wanda suka samu a gare shi, to tabbas wannan mutum taɓaɓɓe ne, baya da mi arzikin duniya da lahira.
Na farko sai ya ce qaswatul qalbi, sai fara zana da cewa algilza shine zuciya ta zamanto mai tauri, babu tausayi, babu rahama. Duk mutumin da ga da cewa zuciyar shi babu tausayi, to ba shi da mi, ba shi da arzikin duniya da lahira, taɓaɓɓe ne, yana cikin taɓaɓɓe. Na biyu sai ce wa jumudul ain, shine idanu su bushe, a sami idon mutum ya bushe, ba iya zub da hawaye don tsoron Allah, ba iya hawaye su zuba don saboda tunanin mutuwa da tashin kiyama, ba iya. Daga inda ka ga idanuwa sun bushe, to babu alkhairi tare da mutum. Na uku sai ya ce shine qillatul haya, karamcin kunya. In kaga mutum baya da kunya, yana iya gayin abin da yake so, yana iya aikata abin da yake so, ba yin kunya Allah, bai jin kunyan mutanen da yake tare da su, to wannan mutum baya tare da alkhairin duniya da lahira. Na huɗu sai ya ce wa raghabatu fi duniya, tsananin son duniya, yana shirya aikata komi da hankali bai ɗauka don saboda tara duniya, to wannan mutum baya da alkhairin duniya da lahira. A ƙarshe sai ya ce wa tulul amal, shine dogon guri, gurace gurace dogaye wanda mutum ke sa manta da mutuwa da shiga kabari. To da haka ashe alama ce daga cikin alamomi ta taɓewa. Duk lokacin da zuciya aka bar ta ta yi tauri ta lalace, to abin da za ta haihuwa ma mutum kenan. Da haka zalika daga ciki da cewa duk lokacin da mutum ya yarda zuciyar shi ta kai wannan yanayi, to wajen mutuwa za ka same shi mutuwa mugunyan mutuwa ce yake. Kallo ga mutanen da suka yarda zukatansu suka bushe ya isa ya zamanto wa'azi irin yadda suke mutuwa. Duk mutumin da bai tausan mutane, bai tausa ma wanda yake, to zo ka ga yadda yake cikawa, yana mugunya cikawa. Haka zalika rayuwar kabari za ta zamanto rayuwa ce wadda take mai tsanani. Dan mi? Dan saboda shi kabari dama farkon wuri ne daga cikin wuraren lahira. Abinda mutum ya girba a duniya tun a cikin kabari zai fara ɗanɗana shi. Da haka annabi yake cewa sallallahu alaihi, alqabru rawdun min riyadil janna aw khufratun min khufrin niran. Shi kabari rauda ne, ai dausayi ne daga cikin dausayin aljanna, ko kuma kwazazzabo ne daga cikin kwazazzabon wuta kenan. Dan haka duk wanda ya yarda zuciyar shi ta bushe babu tausayi, zai yi mugunya mutuwa, kuma cikin kabari haka zalika zaka same shi rayuwa ce wadda babu daɗi. Dan mi? Mala'iku ba za su tausaya mai ba, Allah ba zai tausaya mai ba, dan saboda bai tausaya ma bayan Allah, bai tausaya ma ɗiyan shi ba, bai tausaya ma matan shi ba. Rayuwa ce wadda ya ta mita rashin tausayi, babu rahama a cikin zuciya. Don haka har cikin kabari shi ma abin da zai samu kenan. Daɗa balantana gobe kiyama zai tashi cikin yan wuta. A wayan da annabin rahama ya gayi sallallahu alaihi wasallam, in yan wuta su ne, sai ya ce kullu jawazin, mutanen wuta ahlun nar, sai ya ce kullu jawazin, yan wuta su ne dukkan mutumin da hammin shi da gurin shi da tunanin shi za ya samu ga duniya ta kowane hali. Na biyu sai ya ce kuma utullin, shine wanda yake babu tausayi a cikin zuciya, babu rahama. Kaga ashe siffa ce ta yan wuta in ji annabi sallallahu. Kan nan sai ce mustakbir, wanda yake da girman kai. Ashe wannan na nuna mana yan uwa, yarda na zukatanmu su bushe a ce babu tausayi tare da babban hadari ne duniya da lahira. Shi yasa ka gani Allah ya kai mace a cikin wutar jahannama saboda mi? Rashin tausayi. Na mi abba ta tausaya ma ba, ba ma dan adam abba ta dabba, dabban ma musa, a wanda annabi ya gayi salasan, mace ta shiga cikin wutar jahannama saboda mi? Saboda musa. Tace, ya ce ita bata bar musa ta nemi abincinta da kanta ba, kuma bata ba musan abinci ba, ta ɗarme musan dan rishin mi? Tausai a cikin zuciyarta. Macen nan ta ɗarme musa, tana ganin musa har ta mutu dan saboda yunwa, bata saki musa ba kuma bata bata abinci ba. Allah subhanahu ta'ala kai ta a wutar jahannama. Haka ashe tashin hankali ne rishin tausayi yan uwa. To da haka ni ke wace alama ce ke nuna mutum bai tausayi? Malamai suka ce alama ta farko da ke nuna mutum ba tausayi shine a waye gari idanun shi sun bushe gaba ɗaya, bai iya zub da hawaye dan tsoron Allah. Na biyu suka ce bai iya mutuwa ba ta ishe shi wa'azi. Duk mutumin da kaga mutuwa ba ta ishe shi wa'azi ba, to akwai matsala tare da shi. Na uku suka ce dariya wajen kabari, in an je makabarta ana rihe mutum kaga kana kyalkyacewa da dariya, to akwai matsala. Malamai suka ce tare da kai zuciyarka ta bushe. Haka zalika suka ce daga ciki kuma shine girman kai da nuna isa da jiji da kai. Duk mutumin da kaga da wannan sifa din, to tabbas da cewa yana da girman kai kuma yana ya zuciyar shi busassa ce. To a ƙarshe sai suka ce to wace hanya ya kamata musulmi ya bi don saboda ya kare kanshi daga wagga mugunyar sifa ta 'yan wuta? Na farko suka ce addu'a, Shi ya sama manzon Allah sai yake yawan ta addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha. Ya Allah, ina roƙonka ka kare ni daga zuciyar da ba ta da tausayi, zuciyar da babu rahama, babu tausayi, babu tsoron Allah a cikin ta. Annabi da kanshi yake wannan addu'a sallallahu alaihi wasallam. Na biyu suka ce abin da zai ƙara ma mutum haka shine tunane da dibo ga mutanen da suka rayu babu tausayi, ba su tausa ma matansu, ba su tausa ma ɗiyansu, ba su tausa ma iyayensu da mutane gaba ɗaya. To yaya makomarsu ta kasance duniya? Duk mutumin da dai rayu haka zaka same mugunya. To kai musulmi sai ka zan diba irin wannan rayuwa dan mi kakka yarda ka bi wannan hanya dan ka je ka hallaka. Kan na uku suka ce shine tunanin mutuwa da ziyartar makabarta. Tunanin mutuwa da ziyartar makabarta tana sa zuciya ta yi taushi, tana kawo tausayi a cikin zuciya. Mutum zai tuna yadda wane ya rasu haka zan rasu, yau yadda ake ma wane wankan gawa, ake mai sallar gawa, aka ɗauke shi aka je shi ɗaya aka aza cikin kabari, duka aka wace aka bar shi, ni ma tabbas haka zai kasance. Wannan zai ta mutum sai ga tausayi na shiga shi, yana tausaya ma ɗiyan shi, yana tausaya matan shi da bayan Allah. Haka zalika suka ce daga ciki yawanta istighfari da tuba ga Allah subhanahu wataala. Yawan mu yawanta istighfari da tuba na Allah ya yi mu kurakuran mu, ya arsa mu zakata masu taushi wanda zai sa mu samu rahama Allah subhanahu wataala duniya da lahira. To wannan shine a taƙaice. Da haka nake kira ga kaina, ga dukkan yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu zamanto bayan Allah masu tausayi. Kan mu yarda mu zamanto cikin bayan Allah wanda suke suka zukata da babu tausayi a ciki. Mu tausaya ma matan mu, tausaya ma ɗiyan mu, mu tausaya ma marayi, mu tausaya ma bayan Allah, tun daga shugabanni har zuwa mu talakawa, duk inda muke mu zamanto masu tausan bayan Allah, dan mu ma Allah ji kanmu ya tausaya mu gobe kiyama mu shiga aljanna. Ya zo hadisin annabi sam, dan kasuwa ne yake ba da kaya, a ce grossist mai ba da kaya daga baya hada kuɗi, duk in ya tura yaran shi za su amso mashi dukiya, sai ce to in kun je kuka tar da mutum cikin wani yanayi ku tausaya mai, ku bar shi, muna so mu ma Allah gobe kiyama tausaya mu. Allah subhanahu wataala ce ah, shi ke haka, to gobe kiyama Allah ce na tausaya maka tun da kana yin haka. Ka diba ga gani, kasuwanci yake ya samu tausayin Allah, me yasa? Dan saboda tausayi. To haka ake so bawan Allah sai fanta da sifa ta tausayi, kai zamanto babu tausayi a rayuwa, dan saboda hanyar asarar duniya da ta lahira ce. Allah tsare mu, Allah gafarta mu zunuban mu, Allah ƙara mu imani da tsoron shi, Allah ƙara mu son shi da riko da addinin shi, Allah ƙara mu son alqur'ani da riko da shi da karatun shi da haddar shi da fahimtar shi, Allah ƙara mu son manzon mu sallallahu alaihi wasallam da riko da sunnar shi. Ya Allah ya Ubangiji, ka yahi mu zunuban mu mai mai da muka da kankanana, wanda muka yi a bayyane da wanda muka yi a ɓoye, wanda mun yi ba mu san zunubai mane da ma wanda muka sani duka, Allah ka ruha ka gafarta musu. Ya Allah, muna roƙonka ka yi gafara da jin kai da rahama ga iyayen da suka haihe mu da ƴan uwanmu da malamanmu da dukkan musulmai. Allah ka shiryar da ɗiyanmu da ɗiyan musulmai. Allah ka sa albarka ga ɗiyanmu da ɗiyan musulmai. Allah ka sa ƴaƴanmu su amfane mu duniya da lahira. Ya Allah, ka ba su ilimin gabas da mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka musulmin da ba su da lahiya, Allah ka ba su lahiya gida ko asibiti. Wanda suka rasu, Allah ka masu gafara. Musulmin da ke da bukatoci iri-iri, Allah ka biya mu kowa. Allah ka sa albarka cikin 'yan kasuwanmu, ka sa albarka cikin manomanmu, ka sa albarka cikin makiyayanmu, Allah ka sa albarka cikin malamanmu, Allah ka sa albarka cikin malamanmu. Allah ka taimaka ma dukkan ɗiyanmu gaba ɗaya, 'yan boko tun daga premier har zuwa university, Allah ka sa mu karatun su albarka. Karɗiyanmu masu karatun alqur'ani, Allah ka yassare mu sadda alqur'ani da riko da shi da fahimta shi. Ya Allah, shugabanninmu tun daga saman su har ƙasa, Allah ka sa mu rayuwar su albarka. Allah ka taimaka musu fuskan amanar da ka aza kansu wanda za ka tambaye su gobe kiyama. Allah ka ba su mashawarta na alkhairi. Allah ka taimaka mu force de l'ordre de sécurité de défense ɗin. Allah, muna roƙonka ka kawo rahamarka da kwanciyar hankali a ƙasar mu Nijar. Allah ka bunƙasa tattalin arzikin mu ya Allah. Allah ka taimaka ma shugabannin buksan samo hanyoyin da zai sa arzikin mu ya bunƙasa. A shugaban ƙasar mu, Allah ka taimaka mai fuskan jan ƙoƙarin da yake, Allah ka bashi mashawarta na alkhairi. Wannan ziyara da ya a cikin jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka sa hanya ce ta bunƙasa tattalin arzikin mu, ta bunƙasa addinin da riko da addinin mu. Allah, muna roƙonka ƴan uwan da ke gidan kaso su ma muna masu addu'a, Allah ka musu sauƙi, Allah ka taimaka ka yi musu shari'a kuma samu mafita. Haka Allah, muna roƙonka ga dukkan ƴan uwa da ke bara addu'a gare mu, Allah ka biya mu kowa buƙatar shi alkhairi. Allah ka ba mu asiri duniya da lahira. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.